Mu ba da ƙofa wa maƙiyanmu su yi amfani da daman da suke da ita na ɗan rarraban da ke tsakaninmu wajen cutar da mu. Kamar yadda na faɗa, idan tsakaninmu akwai saɓani guda biyar amma 95 mun daidaita, to ka bani uzuri in baka uzuri. Hatta sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu saɓani tsakanin su irin waɗannan abubuwa, amma ba na aƙida ba. A saɓani na aƙida nan ba sassauci.
Kuna zage-zage a tsakaninku, yarfel magana, duk wanda ya yanki mummunan magana daga ɓangaren Jos ya yaɓa wa ɓangaren Kaduna, musulunci ke ruguzawa. Duk wanda ya yanki magana daga ɓangaren wato Kaduna ya yaɓa wa Jos, ya je ya kai hari ne wa musulunci.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu cikin wannan tasha mai suna tashar Musulunci TV, muna muku fatan alkhairi, muna muku barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka fara sauraron gutsurin bidiyon Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, da kuma bidiyon Sheikh Abubakar Bala Baba Karami wanda aka fi sanin shi da Afa Kalla, wanda bidiyon Imam Dr. Idris Abdulaziz lokacin da Sheikh Nasir Abdulmuhyi ya zo jihar Bauchi ne kawo masa ziyara, har ya gayyace shi masallacinsu da yake bakin kura, masallacin 'yan Izala reshen Jos, kuma ya zo ya ce ya ji daɗin wannan gayyata da aka masa, ya kuma yi jawabai waɗanda kuka fara sauraron jawabai. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin sauraron waɗannan jawabai da malam ya yi, har ya yi jan hankali dangane da rikicin da yake ɓarkewa tsakanin Ahlus Sunna. Kamar yadda a wannan satin ma kun ga wani rikicin ya ƙara ɓarkewa, malam ya yi tsokaci akan irin wannan rikici. A cewar shi, sahabbai ma sun samu saɓani, kada saɓanin da yake tsakaninmu ya jawo wani har 'yan arna, ko in ce wayanda muke faɗa da su 'yan bid'a, su ji su yi amfani da wannan wajen yaƙar mu. Yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, kar in cika ku da surutu, ga nan bidiyo.
Abdullahi, jawabin shugaba na jihar Bauchi kenan, Alhaji Muhammad Inuwa da Asabe, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. A wannan lokaci za mu gayyaci ɗaya daga cikin babban bakonmu, malami na sunna, Ustaz Idris Abdulaziz, domin ya zo ya gabatar mana da jawabinsa.
Dala ba na son wani ya ɗauki hotona, masu kyamara da Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Manya-manyan baƙi da aka gayyata daga ko'ina, muna muku marhaban kuma muna addu'a yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya. A gaskiyan magana, na yi farin ciki da samun kaina a wannan masallaci. Farin cikin nan kuma ya faru ne sababin ɗan uwa Sheikh Nasir Abdulmuhyi. Kamar shekara 20 da suka wuce rabuwanmu da shi. Ba dan manta ba, a lokacin da muke tare da shi a College of Legal and Islamic Studies ta Misau, akwai abin da ya faru da mu da shi, wata jarraba da muka samu, kuma alhamdulillah mun ci jarrabawan. Wannan jarraba ne da muka samu na fahimci cewa shi ɗin nan mutum ne mai ikhlasi, yana yin abubuwa don Allah iyakan iyawansa. Abin da ya faru, su suna gabanmu a higher Islamic, su ne senior, mu ne junior. A wannan lokaci gaskiya a nan jihar Bauchi ba wata makaranta ta Arabic sai guda biyu, daga nan College of Legal and Islamic da take Misau, sai kuma TC ta Gombe, su kenan. A lokacin gaskiya 'yan uwanmu waɗanda suke ƙoƙarin kira zuwa ga sunna daga Jos kusan su zo suka cika makarantan, mu muka je nan daga Bauchi. To abin da ya faru, Kun san 'yan bidi'a sau da yawa ba sa son su ga duk mai ƙoƙarin kira zuwa ga sunna yayi karatu, don su samu daman goranta mana cewa mu ɗin nan jahilai ne, ba alaramomi a cikinmu, ba masu kaza, ba masu kaza. To Allah da iko lokacin suka zo muka haɗu a Misau, to sai aka rubuto takarda ta musamman. A lokacin ta tare Ali ne, a lokacin bana mantawa Dr. Bagari shine ke shugabanci na bas yawwa. Aka rubuto takarda cewa waɗannan ba 'yan jiha ba ne, 'yan Jos ne. Don haka nan scholarship da ake ɗan bamu lokacin ma ₦300 ne kacal, aka ce a dakatar. Aka dinga bi ɗaiɗaikunsu ana musu interview, su Sheikh Nasir Abdulmuhyi, irin su Malam Tayyibu da dai sauransu suka taho daga Jos. To ni abin da ya sa abin ya shafe ni, saboda a gaskiya lokacin na gwamatse su, saboda sona da sunna ya sa na gwamatse su, sai na zanto duk abin da ya same su yakan same ni. Ni dan jiha ne, kuma ni dan alƙalin local government ne, Gwaran ta Bauchi. A rubuta ni a ce ni dan Jos ne, har a zo ana mun interview, kun ga bai taso ba. Amma me aibi na? Alaka da masu sunna. Saboda haka lokacin suka tashi suka dinga yin gwagwarmaya, duk wanda za a gani a nan Bauchi, har ajiyan Bauchi an je gurinsa. Allah ya sa haƙƙinmu ya fito. Shine kwamishinan ilimi a lokacin. To alhamdulillahi, yan Katagum ne, ba wani matsala. Lokacin ba a dakatar da scholarship ɗin kowa ko ba a kori kowa ba, har Allah ya sa kowa mai gama karatunsa lafiya, aka watsu aka rabu, kowa ya kama gabansa. Ta lokacin duk wani makirci da za a yi mana tare ake mana da su, kuma waɗanda suka yi mana haka su ne 'yan ɗariƙo, mun san su, mun san sunan su da suka kawo sunanmu. To zakaran da Allah ya nufa da cara sai ya yi. Kaga da buƙatar su ta biya, la Allah an kore mu, ai da yanzu ba mu zama cikin masu karantarwa ba. To amma Allah ya nufa ya kaddara sai mun zama cikin masu karantar da alheri. Saboda hakan nan alakan mu da shi alaka ce ta addini, kuma alaka ce da daddiya. Abu na gaba, gaskiya na faɗa a masallaci kafin nan da zo, na ce gaskiya abin da Sheikh Nasir Abdulmuhyi ya yi, da sauran malamai da ake gayyatowa daga wasu wurare suna haka, to ina jin za a samu kusantan juna, wasu da ga'in haƙat da an rage su. Kusan yanzu masu kira zuwa ga sunna a duniya ga baki ɗaya an musu ca, ba wai a duniya mu ta Najeriya ba, duk duniya ga baki ɗaya an musu ca, domin su ne masu da'awa ta hakika, kuma su ne masu da'awa da ikhlasi da ƙoƙarin tabbatar da addini bisa tauhidi, bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa duk wanda ya tashi su yake attacking. A India, bara na je India, wallahi wani musulmi yake gaya mini an kashe musulmi ahli sunna saboda 100,000 a India. Masu addinin Hindu suka kashe su da masu addinin Buda. Haka nan duk wanda ya tashi kai attacking ɗinsa ba masu na ke karanta. Waɗancan su suna ɗaukar su 'yan uwansu ne, domin abubuwan da waɗancan suke halattawa su ma suna halatta musu. Kaɗe-kaɗe ne, waƙe-waƙe ne, rairaye ne, cin haramun ne, karɓan zakka wajen biriwuri giya, duk malaman suna da haka, su ba su damu da su ba. Wannan wanda ake jin haushi, wanda yake kyaman waɗannan abubuwa, yake kira zuwa ga sunna, shine ake nema gama da shi. To a sakamakon haka mu in mun fahimci haka, to akwai buƙatar in akwai bambanci tsakanina da kai, misali mun bambanta wajen abubuwa guda 5, amma guda 95 mun daidaita, to akwai buƙatar in baka uzuri ka bani uzuri, domin abubuwa na alherin da ya haɗa mu ɗin nan su yi ƙoƙarin su taimaka mana mu kare wannan da'awa ta sunna, kuma mu kai har zuwa ga gidan aljanna. Kada mu ba da ƙofa wa maƙiyanmu su yi amfani da daman da suke da ita na ɗan rarraban da ke tsakaninmu wajen cutar da mu. Wallahi na faɗa wajen karatu ce hatta Amerika ba ta kai hari wa musulmi sai ta samu ƙofa wajen wani munafikin musulmi. Ba ta shiga Afghanistan ba sai ta hanyar musulmi, ba ta shiga Iraki ba sai ta hanyar yan Shi'a, su suka buka mata ƙofa. Yanzu haka maganan da ake ɗin nan a Iraki akan zo anguwa guda a ɗebi Ahlus sunna sama da 100, 'yan sanda ne da uniform da komai, amma 'yan Shi'a ne, sai a je a yanka su. Abin da ke ta faruwa kenan, har abin yana mai zama harbin ta'ifi tsakaninsu. Kun ga waɗannan abubuwa ya kamata mu san su waye muke sa in sa da su. Kamar yadda na faɗa, idan tsakaninmu akwai Saɓani guda biyar, amma 95 mun daidaita. To ka bani uzuri, in baka uzuri. Hatta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu saɓani tsakanin su irin waɗannan abubuwa, amma ba na aƙida ba. A saɓani na aƙida nan ba sassauci, tunda saɓani na aƙida akan fitar da mutum daga zuwa ga musulunci. Misali yanzu wanda ya ce yana da abin da ya fi Alƙur'ani sau 6,000, kaga saɓanin mu da shi ba kaɗan ba ne. Wanda ya ce shehunsa Allah ne ko ya ma fi Allah, kar ka yi kokonto, kaga saɓanin mu da shi ba kaɗan ba ne. Wanda ya ce mala'ika Jibrilu ma ya yi kuskure, ai kan ba nasa ba ne, wajen Ali bin Abi Talib ne, kaga saɓanin mu da su ba irin wannan saɓani ba ne. Amma saɓani na furu'ul fiqhiyya, wani abu kana ganin sa sunna ne, ina ganin sa musahabi ne, ko kana ganin sa a'a sunna ne muakkada, ina ganin sa sunna ne kawai, bai kamata wannan ya kawo gaba da kiyayya an kaurace maka, ina jin haushin kana jin haushi na ba. Don haka nan yakan zuciyarsa da dan sai an yaƙi zuciya da ya kai ziyara waɗannan wurare, to wallahi yayi babban jihadi, yayi babban yaƙi. Kun ga masallacin nan, wallahi ban taɓa sa kafa na ciki kamar yadda ɗan uwa sai yau, amma ga sanadi kai hatta na Gwallaga, wallahi tallahi ban taɓa sa kafa na a cikinsa sabon masallaci ba sai bara, lokacin da Dr. Sani Rijiyar Lemo kwatsam ina karantarwa ran Juma'a sai gashi ya kawo ziyara. Na ce to cin tuwon kishiya ramako ne. Na tashi na je na kai masa. Daga lokacin da zo tsakaninmu da shi akwai communication, zai buga mun waya, dan buga masa waya, kamar yadda shugaban masu tafsiri a tsawo ɗin Allah saka masa alheri. Wallahi wani lokaci kawai na zo hin ga wayan sai ya ce malam kana lafiya, ina lafiya, ko sai rufe waya. Kaga wannan yana mun daɗi. Saboda haka nan gaskiya abin da ya haɗa mu addini ne kuma sunna ne. Allah ya ƙara haɗa kanmu. Abubuwan da su kawo rabuwan kan musulmi Allah ya nisanta mu da shi. Abu na ƙarshe da dan faɗa kan tsawata, na san akwai mutane da yawa, shine halin da muke ciki a duniyar mu ta musulmi. A ɗazu ya faɗi ɗaya daga cikin makircin da ake mana munan arewa, bama bamai ɗin nan da ake sakawa, a saka a kasuwa, a saka a tasha, wasu ma har masallatayya, ana kashe mutane da basu ji ba su gani ba, da kuma sunan addini. To kun ga wannan wani abu ne wanda sai mun tashi mun gyara kurakuranmu, mun koma zuwa ga Allah, mu ɗauka jarrabawa ce. Kar mu kawo da jarrabawan zuwa gare mu. La'alla akwai laifukan da muka yi wa Allah, Allah ya jarrabe mu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba dai mutane suna zaman lafiya Allah ya kawo musu fitina haka kawai ba. Ba dai mutane ana walwala da arziki kawo musu talauci. Akwai wani abu. Mu koma zuwa ga Allah, ni in tuba, kai ka tuba, mu gyara alaƙar mu da Allah, mu tsarkake shi, mu kaɗaita shi da ibada, mu kuma riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In mun yi haka ina ganin la'alla waɗannan abubuwa da ke damun mu a nan arewa kila mu samu sauƙin su insha Allah. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya haɗa kan musulmai. Na yi godiya, na yi godiya ƙwarai da gaske, Sheikh Nasir Abdulmuhyi, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka. Na gode. Ƴan uwanmu waɗanda suka rasu, malamanmu gabaki ɗaya, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Na gode.
Kuna zage-zage a tsakaninku, yarfel magana. Duk wanda ya yanki mummunan magana daga ɓangaren Jos ya yaɓa wa ɓangaren Kaduna, musulunci ke ruguzawa. Duk wanda ya yanki magana daga ɓangaren wato Kaduna ya yaɓa wa Jos, ya je ya kai hari ne wa musulunci. A nasihar da zan yi zuwa ga ƙungiyar Izala guda biyu, cewa ku ji tsoron Allah. Ƙungiyoyin da muke da su na Izala, ƙungiyoyin musulunci, ku ji tsoron Allah, ku yi ƙoƙari kar shaiɗan ya shiga al'amarinku. Duk abin da Allah ta'ala ya ce a haɗu ko to kar a yadda a rarrabu. Allah ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyan Allah ga baki ɗaya, karfa ku yadda ku rarrabu, saboda rarrabuwa asara ne. An fahimta? Rarrabuwa asara ne, illa ce. Ƙarƙashin wannan, kowanne a cikinku da ɓangaren Kaduna da ɓangaren Jos, ku tabbata a kan kanku dukkanku gabaki ɗaya shugabanni ne, jagorori ne, fitila ne, kuma tuta ne na musulunci. Duk abin da kuke yi kuna ba da kwaikwayo ne daga nan zuwa shekara 1000 in dai duniya tana nan. Kamar yadda Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya ji kansa, shine ya kassasa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, tare da ƙarfafawan malamin shi Sheikh Muhammad Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Wanda sun zo sun yi aiki, kowanne a cikinmu yana ba da misali da su. In ka tashi dukkin Allah da ka ce sun yi aiki. An fahimta? Ban san wani mujaddadi bayan Sheikh Usman bin Fodiyo wanda ya zo jaddada addini bayan waɗannan ba. Na fata mun fahimta. To mu a ɓangaren mu na Ahlus Sunna wal Jama'a, muna muku nasiha a matsayin mu na mabiyanku. Ina fata mun fahimta. Wanda ku ne jagorori, haske wanda take haskaka sunna a Najeriya da Afirka gabaki ɗaya ku ne. Ina fata mun fahimta. Duk inda aka ambaci Sheikh Bala Lau, dole hankalinka ya dawo kan sunna. Duk yadda aka ambaci Sheikh Jingir, to dole hankalinka ya dawo kan sunna, cewa an ambaci uwa. Ku ne uwa, ku ne uba. To ku bayar da darasi. Wannan ɓaraka da kuka samu, kuka haɗe, kuka sake rabuwa, ku sani duk lokacin da Allah ya ɗauki rayuwarku kuka bar duniya, billahi alladhi la ilaha illa huwa, na baya ma in sun zo sun rabu, da su kafa hujja da rabuwanku, da su kafa hujja da ƙin haɗuwanku, za su kafa hujja da haɗuwanku yayin da kuka ji tsoron Allah kuka haɗe. Jefe-jefen magana ba taku bace. Za ku jira mu mu yi jefe-jefen magana ne ku zo ku yi sulhu a tsakaninmu. Ku jira na ƙasa da ku, yaranku su zo su yi faɗa, ku zo ku yi musu kul, ko ta waya a ƙasa ko ta murya a social media, ku ce kar mu sake ji, to kuma ba wanda ya isa ya sake ji. To yau ku kuna daru, na ƙasa suna daru, an wayi gari ba wani babba a cikin Najeriya ko a Afirka yanzu da zai jawo wasu 'yan kwikwiyon yaran matasan sunna ya ce kar in sake ji. Mun yi magana da wani babba a cikin manyan malamai na ƙasan nan, da na ga wata kace na ce ta yi tsanani, sai na ce Allah shiga fatalan, ya kamata ku sa baki ku yi magana a daina wannan. Sai ce wai wai wai, ai lokacin ta wuce. Mu yanzu in muka sa baki, ai yanzu da sa ɗura mana ashar kenan, yanzu babu manya. To duk wani mutum a Najeriya yana girmama Jingir, ko dan furfuranka ana girmama ka. Haka kuma duk wani na Ahlus Sunna a Najeriya, duk mutumin kirki ko waye kai, kana girmama Bala Lau. Ina fata mun fahimta. Duk ruɗanin da ake yi ɗin nan gabaki ɗaya, waɗannan rukunnan malamai guda biyu da na ambata, wallahi sun isa su yi tackling ɗin abu su ce a daina. Ina fata mun fahimta. Sun isa su yi tackling ɗin abu su ce a daina, kuma za a daina, kuma ko kai waye za ka daina. In kuma baka daina ba, to ka haɗu da sauran 'yan uwa da suke ganin su da daraja. An fahimta? Ko dan wannan ya kamata ku ji tsoron Allah. Wallahi idan ba ku haɗe kuka ji tsoron Allah ba, duk gabaki ɗaya sai kun shiga kabari Allah ya tambaye ku. Amma in kuna da hujja akan wai cewa abin da kuke yi za ku iya ba wa Allah amsa, to sai ku ci gaba da yi. To amma ni na riga na san wannan babban al'amari ne, kuma abun kunya ne. Harkan addini ba abin wasa ba ne. Kuma abin da wasu suke zargi kamar ba kwa son haɗuwan ne, ba kwa son haɗewan ne. Amma ita haɗewa ai abu ne mai sauƙi. Alherin Allah ya kai wa Sambo Rigachikun. Ni na rantse da Allah, har cikin raina na tabbata wannan mutum yana son haɗewa, yana kuma son a haɗe ɗin. A cikinsu kuma akwai wanda ba sa son a haɗe ɗin. Daga lokacin da aka yi maganan haɗewa, suna jin haushin wanda yake cewa ma a haɗe ɗin. Kuma duk lokacin da aka kawo maganan haɗewa ɗin, sai sun kawo ɓaraka. Yau da da ku haɗe gabaki ɗaya, wallahi a Amerika ma sai kun zama bala'i, wato sai kun zama barazana, domin ba ta son ma ku haɗe ɗin, domin haɗewanku haɗewan kan addinin Musulunci ne. Ina fata mun fahimta. To da haka wannan kace nace da ake samu, ya kamata malamai ku ji tsoron Allah. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Kowaye a cikinmu yana ba da misali da Sheikh Usman bin Fodio. Da an tashi sai ka ji an ce ai Sheikh Usman bin Fodio ga haƙurin da yayi, Sheikh Usman bin Fodio ga abin da yayi. Dukkan ku gaba ki ba wanda bai da furfura, dukkan ku. Sheikh Jingir ko da kafa ake tafiya, wallahi lahira yayi kusan tafiya, domin yana kofanta ne. Ina fata mun fahimta. To me ta maka saura? Me ta yi maka saura ya Sheikh Jingir? Ka gaya min wanda baka haifa ba duk cikinsu. Daga wanda zai dole ya ce maka yaya, sai wanda dole ya ce baba, sai wanda dole ya ce kaka. To ai tafiya ta riga ta kama. Me ake jira kuma? Kai ya kamata ka yi ƙoƙari ka ɗinke Izala. Raddi ba taka bace, taɓa wani ba taka bace.
Babu wani a cikin wanda za ka mayar masa da martani wanda ya kai ka mayar masa da raddi. A ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Duk cikin waɗanda aka ambata ba wanda ya kai ka masa raddi. Ta ɓangaren ko'ina ba wanda ya kai ka masa raddi. Illa abin da ake buƙata daga wajenka haƙuri da kuma dattako. Ina ayoyin nan da Allah ta'ala ya faɗa, wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmil umur. Ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya sake cewa wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin wasbir wa ma sabruka illa billah. Duk wannan ayoyin yaya za mu yi da su? Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa'annan ayoyin da suwa suke magana? Manzo Allah ya sake faɗa a cikin hadisi, ba a taɓa kyauta mai girma wadda tafi yalwa kamar a maka kyautan haƙuri ba. Ma u'tiya ahadun ata'an awsa min as-sabr. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shin ku za ku ce ayi haƙuri, ku kun gagara haƙuri? A cikin ku akwai wanda ya isa ya karanta ayan haƙurin nan ya tsaya ya kalli mutane? Ai babu. Kuma ku duba ku ga yanda arna suka sa muku ido kuna zage-zage a tsakaninku. Yarfel magana, duk wanda ya yanki mummunan magana daga ɓangaren Jos ya yaɓawa ɓangaren Kaduna, musulunci ke ruguzawa. Duk wanda ya yanki magana daga ɓangaren wato Kaduna ya yaɓa wa Jos, ya je ya kai hari ne wa musulunci. Ina fata mun fahimta. Dubi kalman nan da ake yaɓa ta, ana cewa wai ai da a ɗibi wasu je su share ɗakin Ka'aba, ko kuma da a ɗibi wasu mata a kai su su je su yi zina a wani waje ko a Makka. Kaga wannan kalman na ji wani Kirista ya ɗauka yana sakawa cewa ana zuwa ana kaiwa mata suna yin zina a ƙasa mai tsarkin ku. Daga ina ya samu? Daga bakin ku. Wannan kace nace da kuke a social media in public, wallahi tallahi mishkila ne babba. Mishkila ne babba. Amma in kuna ga wannan akwai wani karantarwa da kuke wa waɗanda za su zo baya bayan ƙashin ku yayi fari a ƙasa, to shikenan ku ci gaba da yi. Amma mu mun riga mun san cewa abin da kuke ɗin nan jahilci ne, ba ilimi ba ce. Idan kuma akwai ayoyin haƙuri a cikin Alƙur'ani, ku gaya mana da wa suke magana, ko kuma lokacin su yayi expire ne. Idan kuma lokacin su na nan, me yasa ba za ku aiki da shi ba? Me yasa ba za ku aiki da shi ba? Annabi ya zo ya ɗinke duniya, ya hana rarrabuwa. Ku kun zo kun rabe. Kuma rabuwan farkon ma da aka yi abin kunya akan kuɗi. Wannan suna cewa an ba da kuɗi, an ba su miliyan kaza. Wannan suna cewa su an ba su miliyan kaza. Ai ba adalci ba. In an haɗe ai account ɗin ɗaya ne. Na me rabuwan? Na me kakkasawa wa'yancan a ba su, wa'yannan a ba su? Ku kuma daina aiki da waɗanda suke ba sa son wannan manufan a gindinku, suna nan a tare da ku. A ko'ina akwai su, domin ba a mungun sarki sai mungun bafaje. Ina fata mun fahimta. Ai rasuwa a wajen mutuwa kuka tada rikicin. A wajen mutuwa ne. An je wajen mutuwan Buhari ne kuka tada wannan rikicin. Wannan ya je, wannan ya je, wayannan sun je, wayannan sun je. An ambaci wayannan, wannan ba ambace su ba. Mutuwa dai wajen mutuwa wa'azi ne ai. Babban wajen mutuwa shine wallahi wajen babban wajen wa'azi shine mutuwa. Me yasa aka tada rikici a wajen mutuwa? Ai wannan wajen ya kamata a ce wani ne aka busu ne babban mutum, kuma an danna shi cikin ƙasa kuna kallo, kuma kun je kan kabarinsa, duk matsayinsa da yake da shi gashi a cikin rami a ƙasa. To ya kamata kuma ku ɗauki darasi, ku malamai ne. Ya kamata ku ɗauki darasi ne matsayinku na malamai, ba wai ta zama muku kayan rikici akan abun duniya ba, ba wai ta zama muku haka ba. Shugabanci da kake kallonsa, babban shugaba Annabi Adam to ya mutu, baya nan. Annabi Nuhu ba shi. Babban oga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba shi, ya tafi yana rami a cikin Madina. Kuma ɗin Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya ji kansa, ba shi, yana rami, ya mutu, ya kuma tafi. Kuma da ku tafi, za ku tafi kuma da ku mutu, nan ɗin da abu su ne ku. Ina Sheikh Hassan Sa'id Jingir, Kwanan nan ya cika, yana rami. Ina Sheikh Giro Argungu? Yana rami, ya tafi, an gama wannan. Duk abin da za a yi, Giro ya ba da tarbiyya, ya kuma ba da kyakkyawan darasi, kuma ya yi ƙoƙari akan wannan ƙungiya ta haɗe. Me hana ta haɗewa? To da haka muna nasiha wa 'yan Izala, ku ji tsoron Allah. Wannan faɗa da hayarfen magana ba ƙaramin musiba ba ne. Wayannan su je su tara wannan jama'an, wannan su je su tara wannan jama'an, wannan su mai da martani, wannan su mai da martani. Akan me? Ba fa dan an taɓa Allah ko an taɓa manzo Allah ba, duk dan an taɓa ku, kuma duk furfura ne masu mai da martanin, duk kun yi furfura. Mutuwa ta shafa muku buluban, duk kuna ta shirme. To Allah ya sa saƙon ya sa ku gyara, ku ji tsoron Allah. Mu muna murna ku haɗe, yawwa, muna murna ku haɗe, saboda haɗuwan sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan kun haɗe kuka yi haƙuri, to mun samu babban koyi, mun samu babban koyi, kun ba mu darasi. Yawwa, duk wanda yake ƙarƙashin ku kun ba shi darasi cewa ku kuna aiki da abin da kuke faɗa. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Da kuma ayan da Allah ya ce, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Da kuma ayan da Allah ta'ala yake cewa, lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wannan duk ayoyi ne waɗanda suna ba da tsoro wa magabata, su yasa suka ƙi yin wa'azi, suka ce muna tsoro waɗannan ayoyi guda uku ba da mu yi wa'azi ba, saboda kar su zama hujja a kanmu mu shiga wuta. Allah ya sa a gyara, Allah ya sa su ba da kyakkyawan koyi, Allah ya haɗa kansu gaba ɗaya. To za mu tashi ci gaba da karatunmu. Wa an Ali radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, idza kanat laka mi'ata dirhamin wa hala alaiha al-hawlu fa fiha khamsatu darahim wa laysa alayka shay'un hatta yakuna laka 20 dinaran wa hala alaiha al-hawlu fa fiha nisfu dinaran ففيها نصف دينار فما زاد فبحساب ذلك وليس في مال زكاة حتى يحول عليها الحول. رواه أبو داود وهو حسن وقد اختلف في رفعه. نعم، وانا حديثي حسن. وعن علي، أنكر أودك علي رضي الله عنه، علي بن أبي طالب كان من زن الله، دم بابن من زن الله، أبو طالب wanda ya taimaka wa addinin musulunci, ai an san tarihinsa. Ƙala ya ce, kuma shi ne yaro wanda ya fara musulunta a yara, Aliyu ne ya fara musulunta. An gane? Duk a yara Sayyidina Aliyu shi ne ya fara musulunta, duk a yara. An fahimta? Yawwa. Abubakar shi ya fara musulunta a manya, a mata kuma wanda ta fara musulunta Khadija ne. An fahimta? Yawwa. Qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idza kanat laka mi'ata dirhamin, idan ya kasance maka kana da dirhami guda 200, dirhami 200 shine nisabin zakka. Shi kuma duk shekara kowane zamani idan an zo za a duba kiman dirhami 200 a da da daidai yanzu menene take daidai da dirhami 200, to sai a cire zakka. An gane? Wahala alaiha alhaulu, idan sharaɗi na biyu, kuna lura, sharaɗi na farko dirhami nawa? 200. In ba dirhami ake amfani ba a zamaninku me sai a yi ƙiman dirhami 200 da dukiyan yanzu. Wahala alaiha alhaulu, sharaɗi na biyu, idan shekara ya kewayo mata, idan ta shekara daga ran da ka mallaki dirhami 200 sai ka ci gaba da juya ta, dan mun yi bayani ba a taɓa dukiyar da ba ta juyuwa. An gane? Duk dukiyar da ba ta ƙaruwa ba zakka a kanta, dukiyar da take ƙaruwa ita ce akwai zakka a kanta. An fahimci wannan? Ita ma wanda take ƙaruwan ana juya ta ɗin sai in shekara ta zo, daga ran da ka mallaka zuwa baɗi wannan ranan in ta zago shine ake magana. An fahimta? Wahala alaiha alhaulu, shekara ya kewayo mata, to za a cire mata zakka. Yanda za a cire, fafiha khamsatu darahim, za a cire dirhami 5. Na fata mun fahimta. Wannan mun yi bayani a baya cewa wannan 5 ɗin nan a baya kun tuna shine za a raba shi gida 10, a cire ɗaya, sai a raba shi gida 4, sai a cire ɗaya. Shine daidai da wannan maganan da ake ɗin. Shine in ka haɗa shi ga baki ɗaya ka rarraba shi ɗin, shine zai baka kashi 40. An fahimta? Shine zai baka kashi nawa? 40. Sai ka raba shi zai baka kashi 40 daidai. Kenan yanzu idan mutum yana da kuɗi zai raba dukiyarsa in dai cire zakka gida 40 ya cire ɗaya. Shine daidai da wannan ɗin. An gane? Walaisa alaika shay'un, in kai wannan ba komai a kanka, ka sauke haƙƙin da ke kanka. Kuma dama mun faɗa wannan kuɗin fa da ka cire ɗin ba fa naka ba ne. Kar fa ka ba da zakka ma wani, duk wanda ya karɓa ba ya kar ka gode. Saboda me yasa? Wanda ya cire ɗin ba nashi ba ne, kai ne naka, sai ka so ka gode. Kai kuma kar ka damu da wai a gode maka, saboda ba taka ba ne. In ka ci, ka ci dukiyan talakawa ne. Domin Allah ya halatta maka guda 39, cikon nan na 40 haramun ne, ba naka ba ne, na al'umma ne, ka cire ka ba wanda Allah ya ce a basu. Na fata kuna fahimta. In ka ci, ka ci haramun, ka ci dukiyan wasu. An fahimci wannan? To, hatta yaku walaysa alayka shay'un, ba komai akanka, hatta yakuna laka 20 dinaran, har sai in kana da wato dinari 20. Shi ma dinari 20 kun san da bambanci da dirhami. Dinari 20 yana daidai da dirhami 200. Akwai dirhami, akwai dinari, ku ringa bambantawa. Kuna fahimta? Dinari 20 shine dirhami 200. Kuna fahimta? Yawwa. Idan mutum yana da dirhami sai a ce 200, dinari kuma sai a ce guda 20. Ina fata mun fahimta. Wahala alaiha alhaulu, ita ma idan shekara ya kewayo mata, to fa fiha nisfu dinar, ita ma da a cire rabin dinari. Kuna ganewa? Duka kaso nawa kenan? Yana koma kan kaso nawa? Eh? Ɗaya cikin nawa? 40. Tunda idan ka raba dinare, ka raba ta gida 40, ka kai ta 40, guda 20 ka kai ta 40, zai zamanto ka rarraba shi rabi rabi ne ai. Ba haka ba ne? Zai baka ka rarraba shi mene? Rabi rabi. Idan ka rarraba rabi rabi, to ka cire ɗaya, rabi ɗaya ka cire. Kun gane? Yawwa, nisfu dinar kenan. An fahimta? Dinari ɗaya ta zama rabi rabi guda 20, ta ba mu guda 40. Sai ka cire ɗaya, ya koma kan 40 ɗin. Me ya kun fahimta? Duk in dai kuɗi ne ka raba ta gida 40 ka cire ɗaya. Yawwa. Fama zada, duk abin da ya ƙaru akan wannan, fa bi hisabi zalika, za a yi amfani da wannan ƙirgen ne. Ma ya kun fahimta? Da wannan ƙirgen ne. Walaysa fi malin zakatun, babu zakka a kowane dukiya, hatta ya hula alaiha alhaulu, har sai in shekara ta kewayo mata. Ina ga kaman kun fahimta. An gane? Sharaɗi biyu ne, kar ku manta. Ta kai adadin da ake so na zakkan. A cikin wannan hadisin kenan. Sharaɗi biyu babu. Ta kai adadin abin da ake so na zakkan, adadin yawan. Na biyu, ta kai shekara, daga ran da ka mallaka zuwa shekara. Ƙari a gaba, wanda saɓani ne na malamai, ta zama dukiya ce mai juyuwa tana ƙaruwa. An fahimta? Idan ta zama dukiya ce mai juyuwa tana ƙaruwa, to dole a cire zakka. Domin akwai dukiyar da ba ta ƙaruwa, to dukiyar da ba ta ƙaruwa babu zakka a kanta. Wannan mun sha faɗa. Ɗan kunne, wasu malamai sun ce Za a cire zakka? Ina nufin na zinare ko na azurfa wanda ake yin sa abun wuya ko zobe ko warwaro ko munduwa. Duk wannan in an auna ya kai zakka, ba za a cire zakka ba, saboda ba ta juyuwa. Dan in kana cire zakka kowane shekara, mace tana cire zakka, tana cire zakka, to kaddara ta saye shi miliyan 20, to kowane lokaci tana cirewa, tana cirewa, tana cirewa. Wannan cirewan da take yi din tana ta asaran kuɗinta ne ai, har ma da ta yi repetition ɗin kuɗin a biya. Idan kuma kuɗin a ajiye yake bai wainu ba, ka cire masa zakka ya dawo kashi 40, baɗi ma ka zo ka sake cirewa, zai yi ta ƙarewa ne. Dole sai yana ƙaruwa, kana waina shi yana ƙaruwa, kana waina shi yana ƙaruwa. An gane? Yawwa, duk dukiyar da ta zamanto an ajiye ta ne kamar access, ma'ana ƙaddara, wannan ba wani zakka a kanta tunda ba ta wainuwa.